Wannan kuma Joseph Aoun ne, shugaban ƙasar Lebanon, ya yi batutuwa da dama. Daga cikin maganganun da ya yi, akwai hira da aka yi da shi a gidan jaridar wannan CNN. Shine na batu akan abin da ya shafi ɓangaren Lebanon da Isra'ila, inda har ya ce ba zai yadda ba, ba zai amince ba su gana da Netanyahu har sai an kawo ƙarshen yaƙin, an samu tabbatacciyar yarjejeniya, an cimma yarjejeniya a tsakanin duka ɓangarorin guda biyu. Sa'an nan ya tabbatarwa da gwamnatin Isra'ila cewa wannan amfani da military ba zai taɓa kawo solution ba, sai dai ma ya ci gaba da ƙarawa abin ƙaimi. Su a gurin suna faɗa cewa dukkan abin da suke yi suna yin amfani ne da ƙarfi wajen tabbatar da tsaro a nan wani yanki na Isra'ila, inda ya ce yin hakan ba zai taɓa haifar musu da ɗa mai ido ba, ma'ana sai dai abin ya ƙara yin hakan sai dai ya ƙara dagula lissafin, inda ya ce su a nasu ɓangaren ba su da wani zaɓi sai dai a ci gaba da tattaunawa, wadda kowa ya riga ya sani tattaunawa nan dai ba yanzu aka fara ba, shekara da shekaru ana yi, har yanzu babu wata tartibiya, babu wata alfanu da za a ce gashi an samu sakamakon wannan tattaunawa. Don haka wannan tattaunawa da kuke da Isra'ila ita ma ba mafita ba ce ba, mafita ɗaya ce kawai, ku fito ku yi fito na fito da su, shine kawai mafita. Kamar yadda ita Hezbollah ita a karan kanta ita take wannan abubuwan, ita ma gwamnatin da a ce da gaske take, to ita ma fito na fito da Isra'ilan shi ya kamace ta, shi ya kamace ta. Amma dai kowa ya riga ya sani shi dama wannan mutumin su ne kuma aikin su ya zo yi. Don maganganun da yake yi maganganu ne na ƙarya, na munafunci ne, yaudara wanda ya riga ya saba yi. Daga cikin batutuwan da ya taɓo, ya taɓo batu akan Iran, yanayin inda yana da kwaɗayi, yana da fata su ƙulla alaƙoƙi daban-daban, a ƙulla cinikayya ta batutuwa da dama, amma duk abin da zai shiga tsakanin Lebanon da Iran ya zamana an mutunta, ma'ana Iran ya zamana ta mutunta Lebanon, ma'ana dukkan muradai na ƙasar Lebanon ɗin ya zamana Iran ta mutunta su, tunda ita ma Lebanon ɗin ƙasa ce mai cikakken iko, mai cikakken 'yanci. Kada ya zamana Iran tana sa musu baki akan abin da ya shafi harkokinsu na cikin gida, inda gashi nan yayi batu akan daga cikin maganganun da ake yi, ma'ana sa bakin da Iran take yi. Me yake so ya ce dai a taƙaice, tsoma bakin da Iran take akan abin da ya shafi ɓangaren Lebanon ɗin shine yake ƙara dagula lissafi, inda yake haifar da abubuwa da dama, inda ake lalata gidaje, a rurrusa gidajen mutane da dama saboda kawai maslaha tata, maslaha ta ƙashin kanta, kamar yadda shi ya faɗa. Amma kowa ya riga ya sani wannan magana da ya faɗa ƙarya ne, ƙarya ce, sabida wace ce take faɗa don maslaha kanta, don ƙashin kanta? Ita ce Isra'ila. Isra'ila tana yin da abubuwan da take yi ne don ta tabbatar da iko, ta kwaci gurin da ba nata ba ya zamana ƙarƙashin ikonta. Ita fa Iran fa, a cikin map ɗin ƙasar Iran ɗin akwai inda ya yi nuni da cewa Lebanon tana daga cikin ƙasar Iran ɗin, kuma Iran ɗin za ta mamaye ƙasar Lebanon ɗin. Iran ɗin ta taɓa faɗar haka? Ai ba taɓa faɗa ba. Isra'ila ko kullum cikin faɗar haka take, kullum cikin nanata hakan take. To idan za a yi zargi, wa ya kamata a fara zarga? Wanda yake gudanar da aikace-aikace haliyan yanzu don tabbatar da manufofinsa da ƙudure-ƙudurensa shi ya kamata a zarga, sai wanda baya yin haka? Abu ne wanda ya ci karo da lissafi, ya ci karo da kyakkyawar hankali. Yanzu mu kaddara misali a ce Hezbollah ba ta gudanar da aikace-aikacenta a nan Lebanon ɗin, shikenan Isra'ila ba za ta yi abin da take ganin ai ta samu lasisi ma ta ci karanta babu babbaka. To don me ita Iran ɗin za ta ƙi taimakon Hezbollah ɗin? Bacin Hezbollah ɗin mutanenta ne kuma suna da ra'ayi iri ɗaya. Haka dole ta yi duk mai yiwuwa, dole ta yi abin da take ganin shine lissafinta, shine mai kyau a gurinta, kuma abin da take yi ɗin shine daidai. Kafin ka soki abu, ka fara duba me dalilin da yasa aka yi abu kaza, aka yi kaza, me wani abu, me dalilin da ya haifar da abu kaza, ya haifar da abu kaza, sai ka yanke hukunci. Wannan kuma kamar yadda wannan gidan jarida ya wallafa, ita ma American ta tabbatar da faruwa haka, ta hari wata oil tanker ta ƙasar Oman. Daga cikin dalilan da ta bayar, ta bijirewa dokokin da ita America ta shimfiɗa, ta yi yunƙurin shiga gonar da ba tata ba, wannan shingen da ita America ta kafa a nan, ita wannan oil tanker ɗin, ma'ana jirgi na ƙasar Oman ɗin, ya yi yunƙurin Karya waɗannan dokokin. Shine dai ita American ba ta ƙasa a gwiwa ba, ta farmaki tanka ɗin. Wannan wata new chapter ce ita ma, ga ta nan ana kan buɗe ta yanzu haka tsakanin Oman da America. Mun san duk abubuwan da suka faru a baya-bayan nan da gargaɗi da jan kunne da barazanar ƙaƙaba ma ƙasar Oman ɗin takunkumi, ba don komai ba, kawai don ita ta kasance tana tare da Iran a kowane yanayi, a kowane lokaci, tana nuna tsantsar suna tare, kuma akwai alaƙoƙi daban-daban dama a tsakaninsu. Inda wannan kuma wani ne ya rubuta ya ce shekaru 47 Iran tana cikin takunkumi, tana cikin matsin tattalin arziki, an hana ƙasashe da dama su siya daga gare ta, ita ma ta siya daga gare su, dan an hana ta. To a cikin wannan hukumin da wannan hali na damuwa na takura ɗin, Iran dai ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta lalubo da kanta da kanta hanyoyin da take ganin za su fushe ta. Waɗannan hanyoyin su ne suka kai ta ga cimma gaci, suka sa ƙasar ta ci gaba a fannoni da dama, wanda yanzu za a lissafo ƙasashe biyar a faɗin duniyar nan sai an sako Iran a ciki, kuma a kowane ɓangaren abu na zamani na yanayin ci gaba tana ciki. Kun ga ita za mu iya cewa wannan takunkumin ma rahama ne ya zame mata, dan ba da a ce ba wannan takunkumin, ba mu dai mu sani ba, amma ba lalle ta kai gacin da take kai a yanzu ba. Ko kuma mu ce da ba wannan takunkumin kuma Iran din tana nan akan manufofin da take kai a yanzu, to da ta linka haka ma, da ta linka haka su dubun dubata. Yanzu gashi nan ya wallafa wannan missile ne wanda 'yan Iran din ne, ma'ana yara da ƙananu da dattijai da manya dai duka su suka ƙirƙiri waɗannan abubuwa ba tare da taimakon kowa ba, ba tare da taimakon kowace ƙasa ba. Kowa kuma ya riga ya sani yanzu a ɓangaren technology, ɓangaren ilimi, ɓangaren komai ta yi fice. Wannan kuma Benjamin Netanyahu ne a yau ya yi bayanai, bayanan da ba su gaza minti 3 ba. Ta ya dai faɗi abubuwan da ya riga ya saba faɗa a koda yaushe akan yanayin shirye-shiryensu da manufofinsu akan Iran da kuma manufofinsu akan Hezbollah, Lebanon kenan. Duk ya faɗa, inda ya batu akan sun gama da Hassan Nasrallah da shi da 'yan uwansa 'yan ta'adda a faɗarsu kamar yadda suke faɗa. Ya yi batu akan jagoran juyin jihadi Shahidi Sayyid Ali Khamenei, shi ma ya siffanta shi da matsayin 'yan ta'adda da ragowar cabinet nasa. Dama su wannan ɗabi'a su ce su jingina wa mutum ta'addanci. Duk wanda suka jingina wa faɗan ta'addanci, to ba ɗan ta'addan ba ne ba. Ɗan ta'addan na gaskiya shine shi ko mutumin kirki a wurinsu, wanda kowa ya riga ya san da haka. Daga cikin maganganun da ya, tunda su ɗan Iliya ne mai ƙarfi, yana batu akan har yanzu ƙarfinsu yana nan, a yanzu ma ƙarfinsu ya fi na koyaushe, ya fi na koyaushe. Yayin da ita kuma Iran da Hezbollah rauninsu kullum ƙara ƙaruwa yake, ma'ana rauninsu a wannan lokacin ya fi na koyaushe, saboda shi Iliya ne ɗan masu da ƙarfi. Inda ya ce za su ci gaba da ƙalubalantar Iran da ita da Hezbollah da ragowar duka ma mutanenta, za su ci gaba da ƙalubalantar, za su ci gaba da kai musu hare-hare, za su ci gaba da kai musu hare-hare. Daga cikin abin da ya faɗa a ɗazun, ya yi batu akan ƙudurin Iran na mallakar makami na nukiliya. Ya ce ko ana ha maza ko ana ha mata, ba za su taɓa yadda ba, za su taɓa amincewa Iran ta mallaki makamin nukiliya kamar yadda suka sha faɗa. Inda ya batu akan munanan hare-haren da suka kai, suka rusa gurare daban-daban. A taƙaice ya ɗan yi summary na abin da ya faru daga shekarar 2025 zuwa shekarar 2026 da ake a yanzu. Kuma a maganar da yi, abin da ya rinjayar shine za su ci gaba da waɗannan aikace-aikace, kuma za su ci gaba da farmaka Iran ɗin, saboda Iran dai a gurin su ta zame musu barazana, kuma su da abin da ya zame musu barazana halal ne, suna da iko, suna da right, tunda ya ce suna da iko su kare kansu. To tunda ya faɗa haka, to dama kare kansu su a gurin shine su kai hari su yi maganin duk wata barazana. Inda ya yi batu akan Hezbollah ta yi planning na wannan na Galili, ta mamaye Galilin, inda ya siffanta waɗanda za su zo nan Galilin su zauna da 'yan ta'adda, ma'ana 'yan Hezbollah ɗin kenan. Idan an mamaye guri, duk wanda zai zo a yi gurin to ɗan ta'adda ne. Ya ce kuma a lokaci guda sun shirya tsare-tsare daban-daban yadda za su lalata gidaje, matsugunai na Isra'ilawa, wanda za su yi amfani da missile da rocket, wanda ya ce 1,050, 1,050 sun yi wannan shirye-shiryen, sun yi wannan tsare-tsare. Inda har ya yi batu akan Hezbollah ta yi ƙoƙari ta sa musu wani equation, wani Wani tsari, wani yanayi wanda a da ba san da shi ba kuma ba sa musa, ma'ana Iran da Hezbollah kenan. Ma'ana me yake so ya ce akan abin da Iran ta ƙudiri aniyar cewa idan an taɓa Hezbollah to tabbas za ta mayar da martani, kuma kowa ya riga ya gani, ya ga zahiri hakan ta faru. To shine wannan yanayin yake batu a kai. Ya yi dogayen maganganu, ya yi dogayen batutuwa da dama, duk wanda ya bibiya zai gani. Daga cikin maganganun har da na yin alfahari da ƙafafa da jiji da kai da nuna su ne, kuma dukkan manufofin da suka sa a gaba sai sun cin musu, ko ma sai sun cin musu, ya ce suna ma kan cin musu, tunda su gani suke su dawwama za su yi a duniya, gani suke da abin da ya sama wata rana ba zai dawo ƙasa ba, saboda mahaukata ne su, ba sa bibiyar tarihi, ba sa bibiyar abubuwan da ya faru a baya. Babu wani azzalimi da ya ɗauka da zaluncin shi ya ɗaukaka kuma wannan zaluncin nashi ya dawwama. Da a ce zaluncin yana dawwama, ai da azzalumai da dama, da zaluncin Fir'auna ma ya tabbata, da ana ganin shi har yanzu. Amma da yake kwakwalwarsu ba ta ba su lissafi mai kyau, suna ganin su su ne isasshu da duniyar, shi yasa duk maganar da za su suke nuni da kumfar baki da cika bakin. Inda na ga yayi batu akan amininsa, shaƙiƙinsa Donald Trump, ma'ana yayi dai magana a kansa, kuma zai ci gaba da bashi haɗin kai, su gaba da yin aiki tare wajen ganin komai ya daidaita, dukkan waɗannan maƙiya nasu ya zamana sun ga bayansu, sai su zo su zauna lami lafiya ƙalau, su ci karansu babu babbaka, saboda dawwama suka zo yi a duniya. Wannan kuma 'yan bindiga ne, tun ɗazu ma rahoton ya fita, na ga gidajen jaridu da dama sun wallafa shi akan 'yan bindiga sun yi garkuwa da dattijai 50 da suka je sulhu a Zamfara. Ma'ana an je yin sulhu ne da 'yan ta'addan fa akan ya za a yi, ya za a yi. To shine dai su waɗanda aka je sulhun aka yi ram da su, aka kama guda 50, ga su nan dattijai ne. Su ma yanzu an wakilta wasu sun zo an yi sulhu da su, su ma a sake su kenan, ko ya dai abin yake. Allah dai ya kawo mana mafita. Kullum abubuwan nan dai gaba suke yi, ƙaruwa suke yi, lunkuwa suke, wanda kowa ya riga ya sani. Sai dai mu ta addu'a Allah ya kawo mafita, Allah ya nuna mana ƙarshen wannan ta'addanci. Waɗanda kuma suke cin moriyar suke amfana da shi, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka yi musu abin da ya dace da su. Shine kawai addu'ar da za mu. Dama dai kowa ya riga ya san ɗabi'ar 'yan ta'addan nan, dama haka take. Hatta kuɗi yanzu za su ce a kawo musu adadi kuɗi kaza, da an kawo musu kuma sai su ce sai an ƙaro, haka suke. To dan su riƙe waɗannan dattijai guda 50 ba wani abu ba ne, ba sabon abu ba ne ba. Allah da ya kiyaye. Su yanzu kusan ƙasar gabaki ɗaya ta zama a hannun su kenan, tunda su suke iko da mallaka, sai abin da suka shimfiɗa shi za a bi. Allah ya kiyaye. Wannan kuma shugaban ƙasar Venezuela ce wadda ta yi making ɗin Maduro, ita ce ta kai ziyara ta musamman zuwa ƙasar Turkiya, inda suka haɗu da Erdogan, suka haɗu suka tattauna batutuwa da dama. Rayuwa kenan. Da sai dai a ce Maduro, Maduro, Venezuela, Maduro. Yanzu ka sai dai a ce wannan karen farautar Amerika ɗin nan. Allah ya sa mu dace, rayuwa kenan. Duk da ita Amerika tana inkari, tana cewa ba ta musharaka a cikin dukkan abubuwan da suka faru ba, tana karyatawa, yayin da wasu rahotannin sun tabbatar da ta yi musharaka a ciki. To kuma dai yaya ne dai dukkansu dai duka da abu ɗaya ne, duka ɗan juma ne da ɗan jummai. Yawwa. In ma ɗaya ne a cikin su yayi, to duka duk tare da yawun junan suka yi. In ma duka suka haɗu suka yi, dama kowa ya riga ya san duka suka haɗu suka yi, koma menene. Wannan shugaban majalisar dokoki ne na ƙasar Iran. Duk wanda ya bibi shafin sa na X zai gani ya yi batutuwa da dama. Daga cikin abin da ya ce, su yanzu abin da ya rataya a kansu ya zama na responsibility nasu su duk mai yiwa wajen kare Labana, inda ya ce ta fuska guda biyu kenan. Amma ta fuskar a yi amfani da ƙarfi, to Iran tana da wannan ƙarfin, tana da hujjiyar da za ta yi haka. Amma in kuma ta fuskar diplomasiya ce, nan ma kuma duka, ma'ana duka ɓangarorin guda biyu tana tafiya tare da su. Allah ya sa mu dace. Yanzu a ce shikenan dai, sai kuma rahoto na gaba akan abin da ya shafi ɓangaren wannan 'yan Hamas. Ita ma Iran ta yi nuni da cewa duk wani nau'i na tattaunawa da za a yi tsakaninsu na ceasefire, to ya zamana wajibi akwai mutanen Gaza a ciki, kamar yadda mai magana da yawun Hamas ya faɗa. Iran ɗin, ma'ana Iran ɗin ita ta tabbatar masa da hakan, kuma kowa ya riga ya sani Iran ɗin ta sha faɗar haka. Duka mutanenta sai sun shigo cikin wannan tattaunawar ta tsagaita wuta. Sai kuma rahoto na gaba akan abin da ya shafi ɓangaren Amerika da sojojin Amerika da yanayin gudumawar da suka bayar akan abin da ya shafi ɓangaren kaɗo makamai na Iran waɗanda suka yi ajiya.
Gashi na rahotanni sun tabbatar da Amerika ta ba da gudunmawa sosai wajen kaɗo waɗannan makaman, duk da ita Amerika ta nisanta kanta daga sahalewa ko amincewa da dukkan abubuwan da suka faru da martanin da Isra'ila ta mayar, amma kowa ya riga ya sani zancen banza ne, ba ta yadda za a yi hakan ta faru, ba ta yadda za a yi hakan ta kasance. Duka suna tare tare suka yi aikin da amincewar American aka yi duk abin da aka yi, musamman wajen kaɗo makaman, in ta tabbata sun kaɗo makaman kenan, da wajen mayar da martani. Ba ta yadda za a yi wai Isra'ila ita a karan kanta ta ce ita kaɗai ta yi da abubuwan da ta yi. Kowa ya riga ya san ƙarya ne, duk da ana ta samun saɓanin yawo a tsakaninsu. Amerika tana cewa ita ta yi, Isra'ila tana cewa ita ta yi. Kowanne dai ana ta jefan juna a tsakaninsu.